Bara mu tsallake ga a wata mai da wannan ta yi kama da na shine hukuncin a raɗin suna mara ma'ana, wanda wasu suka ji sunansu suka ji a kamar yadda a tambayar na matsayin tambayoyin nasu ne, kamar yadda shi a tambayar suke bayani sai kawo hada misalan sunaye, yake cewa akwai wacce zaka an ce sunanta wai sai ya kulu, ko wata sunanta lantana haka, da kuma wata kalma ma ta larabci wacce ma'anarta sai wanda suka fahimci larabcin sosai suke fahimtar wannan a ma'anar wannan sunan. Shine yake son a tambayar su dai akan da raɗin suna mara ma'ana.
To shi suna dai babban abin da ake so shine a sa suna wanda yake da ma'ana mai kyau, wanda kuma idan har wannan sunan ya tasirantu a jikin mutum ko mutum ya tasirantu da wannan suna, zai zama yana da kyau. Shi yasa ake sa sunan annabawa, sunayen sahabbai, sunayen mutanen kirki. Amma idan misali kamar irin su lantana da ake sawa da sai ya kulu, wannan sunaye ne da masana ƙur'ani wato gardawa suke sawa, suna ganin kamar wato abu ne su bisa ilimi da fahimta su ce. A babu wani nasi da ya ce a sa mutum suna lantana ko kaza, a fahimta su ce su suke sa irin waɗannan abubuwan. Na ahalin ƙur'ani masu karatun ƙur'ani na tsangaya, yan uwanmu da ake ce su gardawa, to galibi su ne suke sa wani, su kuma yan uwan mutanen ƙauye na karkara su ma duk suna sa irin wannan sunaye, amma ba sunaye ba ne. Yauwa, ba sunaye ba ne. Amma tunda cewar dai kowane ko da sa wa ɗanka kai suna fanka ko mota, wannan ba zai zama kayi laifi ba, domin ba laifi ba ne. Amma an fi son ka sa suna wanda yake ma'anarsa fitacciya ce, kamar sunan sahabi, kamar sunan annabi da ko bawan Allah, kamar Abdullahi ko kuma Abdulrahman ko Abdulhadi, irin waɗannan. Amma ko da ka sa ɗanka suna mashin ko ka sa ɗanka suna mota, ba za a ce ka yi laifi ba. Amma dai an fi son ka sa wa ɗanka sunan da yake yana da ma'anar da in ya tasirantu a jikin mutum ko shi mutum ya tasirantu da abin da yake jikin wannan sunan, ba zai zama ya yi laifi ba.
Yanzu malam kenan ɗalibi yan uwa abokan zama Hausawa wanda suke a karkara, wanda zan isha kusan maguzawa kenan da suke musulunta, za ga wani sunansa sunan Hausa ne.
Kamar marka, kamar makamancin wannan suna, ko damuna, ko duk wannan ba laifi ba ne sa waɗannan sunayen. Amma sai dai kawai ya zama da cewa mutum ya zama ya sa sunan annabawa ko sunan sahabbai, wannan sunan ya fi kyau.
Akramakallah, kamar kenan sunayen dai kar da in ƙara abin nan. A Kenya za ga su al'adar su, za ga ne akwai wanda za ga sunan John amma kuma musulmi ne, da musulmi aka haife shi, su Joseph duk akwai.
Ba komai wannan.
Masha Allah. Sai wannan akramakallahu, wannan ku da ke ba sai na karanta sunan ba dai, amma Ahmad Garba daga Gezawa yake cewa wai malam, maganar lokacin da aka haifi jariri, maganar dabinon da ake sawa, ake tauna, ake sawa jariri a bakinsa, yake so sahihancin abin a addinance.
Wato idan aka haifi yaro yana da kyau a samu dabino ɗan ɗanye inda halin ba ɗanye a samu busasshe, a tattauna shi ɗan kaɗan. In aka tattauna sai a sa masa a baki ɗan tsotsa ya ci. Wannan ba ya zama al'ada ce da kowa da kowa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa mutanen Madina yaro idan an kawo shi cewar ƙarami sabuwar haihuwa, Annabi zai masa huɗuba kamar da ake faɗa, ya kiran sallah a kunnen dama, kiran sallah a kunnen hagu. To sai ya kawo dabino sai a ɗan tattauna a sa masa. Har Annabi na cewa lallai mutanen Madina wato dabino ya shiga jininsu, ga wani ɗan jariri ma shi kansa har malmala bakinsa yake na dabino. Da haka malamai suke gani da kyau a sa wa yaro wani abu mai zaƙi, ba dole sai dabino ba, kamar zuma ma ɗan lakata masa ita yar kaɗan, ko kuma dabino, wani abu dai mai zaƙi amma wanda yake na asali, ba za a ce sukari ba, kamar zuma ko misali kamar ko abarba mai zaƙi kaɗan, ko yar gwanda mai zaƙi, wani abu dai mai zaƙi kuma zaƙinsa na asali, ɗan itace amma mai zaƙi, amma zaƙin ba wanda yake ƙagagge ba ne wanda ake ce shi artificial, a'a zaƙi ne na asali. To a ɗan sa masa a baki, in an samu dabino ko abarba ko gwanda ko lemu, wani abu dai mai zaƙi A ɗan sa masa a baki.
Kada ya zama artificial wanda gashi nan.
Yauwa.
Garin neman artificial na ma 'yan kwanakin nan abin da ya faru.
Eh, to wannan kuma wani abu ne daban.
Eh,